Ya tsaya ya saurari yanda case ɗin ya faru tun daga farkonsa har zuwa ƙarshensa, ya san case ne wanda a ciki babu case ɗin, babu namiji a ciki. Ka fahimta? So abu ne ya faru, coincidence.
Assalamu alaikum. Ya Imam, barka da azumi. Fara gaisa mana, ka sai dole sai ana gaisa.
Alaikum salam.
Sunana Abdul Gaya. Ko za mu iya sanin cikakken sunanka?
Sunana Kawo Muhammad Suleiman.
Wanda aka fi sani da?
Official Kawuwa.
Shi ba wani ɗan sabon suna da ya ɗan hau sunanka?
Eh to, wannan kuma ai lakabi ba ni zan ɗaura maka kaina ba. Iya wanda ka tambaye ni na sani shi na faɗa ma. Sai dai ban sani ba ko mutanen social media.
No, kar ka damu, normal. Za mu zo maganan 'yan social media. Muna so takaitaccen je tarihin ka, irin makarantar da kai, irin ka gane ne.
Na fahimta. Ni an haife ni a garin Jos. Na fara primary school a garin Jos. Na ƙarasa a garin Abuja. Sannan na yi junior secondary school a garin Abuja. Na yi wayo a Abuja. Na yi makaranta a garin Kano. Na yi makaranta a garin Zaria duka.
Duk kai kaɗai. Masha Allah, Muhammad Kawo. Sai tambaya na, sai za mu shiga cikin fagen tambayoyin amsa mu.
Na'am.
Yauwa. Yanzu a irin wanne irin aiki ko business ko kasuwanci ne yake burge ka?
Gaskiya ni yanzu business ko kasuwanci baya burge ni.
Sai
Siyasa.
Ok, kana son ka zama ɗan siyasa?
Kwarai.
Me yasa kake so ka zama ɗan siyasa?
Saboda burina ne tun ina haka.
Eh, ai dalili me yasa kake so ka zama abu? Ina so na zama soja saboda ina so in ga ana ka gane?
Na fahimta. Okay.
Yawwa to.
Ina so na zama ɗan siyasa ne saboda ina kishin yadda nake ganin abubuwan da suke faruwa da talakawan ƙasar Najeriya wanda bana jin daɗin shi. Ina tunanin in har na samu wani matsayi a cikin siyasa zan taimaka, zan ba da gudunmawa yadda ya kamata insha Allah.
In kuma aka samu wani mai irin niyyarka kuma ya gyara fa?
Eh, alhamdulillah, duka gyara za mu yi ai.
Kai ma dai duk still dai kana so.
Ni ma ina so, ai taimako ne. Gyara ne kuma ina so in gani ma ɗin an ce ga wani abu na yi wanda na taimaka ma ƙasata a matsayina na ɗan ƙasa saboda ina kishin ƙasata.
Gaskiya ne. Da na san ka kana harkar Kannywood kuma kana ɗan waƙoƙi. Daga baya kuma sai naga kamar me yasa aka daina?
Eh, na koma makaranta ne.
To ai ko kana makaranta za ka iya ci gaba da.
Ba na so na raba hankali na gida biyu, so na fi so na focusing akan abu guda ɗaya, in abu ɗaya abu ɗaya, in wancan wancan, in wannan wannan.
Ok.
Eh.
Gaskiya ne. To Allah. Yaushe Malam Kawo zai aure?
Shi aure lokaci ne.
Dama ai lokaci ne. Tun kana yaro aure lokaci ne.
Yawwa to.
Amma ai maybe akwai lokacin da ka ƙiyasi saboda akwai wasu abokan da ce Disamba zan yi aure ko Disamba fa za ta fashe. Ai kaman to kana da ra'ayin kana tunanin a shekarar da ka yi aure.
Aure sai dai ƙari, ina da mata ni ai.
Ok, na kana da aure?
Ina da aure, ina da mata ɗaya, yaro ɗaya.
Ya sunan?
Yaudara Fasto.
To duk wanda yake social media ya san sunan mata.
Ya sunanta? Gaskiya ni ban sani ba. Ina yi kuma amma ban sani ba gaskiya.
To. Ha. Mar'atu Saliya.
Muratu Sala, ban ga sunan suna ne. Ina so ka faɗa min sunanta. Yanzu ka ce min suna ce Abdullahi Sharif ga wanda aka fi sani da Abdul Gaya.
Ok, sunan mata na Kawuwa.
Ka aure kanka ne?
Sunanta kenan.
Kawuwa, Kawuwa amma kamar sunan maza ne ai.
Eh, sunan maza ne kuma suna ne wanda like za a iya samu namiji, za a iya samu.
Idan mun gama interview nan za ka iya bani hotonta na sa a gaba?
Why not?
Ka tabbata?
Na tabbata.
Ok, ku taya ni, ku jira ni wannan abu. Idan na zo wurin sa interview zan rubuta, zan sa hotonsa. Duk hoton da ya bani zan sa, an ko bai ban ba zan ɗauko na sa.
To, shi kenan, fa wallahi alhamdu. Kaga kenan ka sani, ka ce baka sani ba.
A'a, ai magana ce magana
Wait, cewa kai baka sani ba, ka ce zan baka, na ce eh zan baka, in ban baka ba kuma zaka ɗauko zaka saka.
Ina kuke zaune da matar taka? Zan sa, zan ɗauko zan sa. To ina kuke zaune da matar taka?
Garin Abuja.
Kana da aure, kana da ɗa ɗaya?
Ina da aure, ina da ɗaya.
Ya sunan ɗan naka?
Sunan ɗana Annur.
Annur. Annur, sunan shi Annur. Kana da aure, kana da ɗa guda ɗaya. Ok. Kwanakin baya ina ganin ka kuna soyayya da Amina da Yafi.
Na'am.
Yanzu kuna tare ne ko ita ce matar ko kuma?
Ita ce matar.
Masha Allah. To yaushe kuka haihu?
Wata 6 baya.
Da haihuwa. To shekara wata 6 kuma mun yi interview da ita, kuma ban ga alamun tana da aure ko ciki ba.
Eh, to ai ba wani
Da Yesu ne, Yesu ne kawai.
Ban gane da Yesu ba.
Dan abu ai to ai ko kuma dama kuna da ɗan kunkoye.
Yanzu like idan mutum na da aure, yanzu mutane nawa ne waɗanda kake tare da su baka san suna da aure ba? Ko kuma sai daga baya ne zaka zo ka san cewa mutum yana da aure.
Gaskiya dai ban tare da
Nawa kuka yi, nawa aka yi?
Yanzu dai Minalu Fillo matarka ce kuma kuna da ɗa.
Eh.
Masha Allah, Allah Ubangiji ya ƙara danƙon soyayya, Allah ya kawo zuri'a ɗaya ba na baya ma wanda ba su yi auren ba su yi, wanda suke da niyya su yi kamar mu da muke da niyya. Sai tambaya na gaba. Kwanakin baya akwai wani faifan bidiyo da ya dinga trending a social media wanda muka ga ka danki wata kana naushin kana wani.
Subhanallah.
So ina so ka ɗan bamu, kuma daga baya mun ɗan ji labari inda Babiana Queen of Update ne ko menene ko menene ta ɗan saki faifan ita ma voice note akan cewa kaza da kaza. To ina so ka ɗan bawa masu kallo kuma masu jiran wa'annan abu, saboda ana gani tare da kai kuma an tambaye ni, mutane suka kira na suka ce me ya faru, ce gaskiya har yanzu ba mu samu mun tattauna da shi ba, sai dai wani abu sirrika mu tsakani, kuma abin da ya zama sirri tsakani da kai ba zan iya fito da shi in faɗa ba. So dan ajiye wayar, muna interview, so ina so ka faɗa ma dan takaitaccen abin da ya faru har ya kai da ka danke ta ka mata naushi.
To a gaskiya ba wani dogon bayani da zan iya tsaya in ce zan yi akan wannan magana ko wani abu. Wadda amma duk wani mai hankali ko mai tunani idan ya tsaya ya saurari yanda case ɗin ya faru tun daga farkonsa har zuwa ƙarshensa, ya san case ne wanda a ciki babu case ɗin, babu namiji a ciki. Ka fahimta? So abu ne ya faru coincident a gurin lokacin da abun yake faruwa, ita tsakanin Laila da yarinyar. So waɗanda suke gefe ana ɗaukar bidiyon sai suke magana na, sai suke ce a kira Kawuwa, a kira ni a waya. Ka fahimta? So sai wannan sunan na ya fito a wannan gurin. To ban san komai game da abin da ya faru tsakanin su ita da yarinyar ba, ban san me ya faru ba, kawai illa na zo na ga an yi posting abu a social media ana cewa a kira Kawuwa. So abin da babu kai a ciki, ai bai kamata kuma a tsoma ka a ciki a saka ba, tunda abu ne ban sani ba, ban san an yi ba. Kawai sai na zo na ga an ɗauki har da hoto na an yi. Na farko ban yi magana ba saboda ban ga hoto na ba, saboda like na bar shi a ba ni kaɗai ne mai suna Kawuwa ba. So sai kuma na ga an zo an ƙara ɗauko hoto na an ɗaura akan bidiyo, which is ban san case ɗinsu ba, tunda case ne na tsakanin nema da tsakanin su. To me ya ka tsakanin nema, mace da mace sun yi nema, me ya ka namiji a ciki?
A wai ko ai kai a matsayinka na abokin su ko kuma wanda
Ni ba abokin Laila bane.
Eh, amma
Sannan kuma ni ba abokin Fati Dodo bane.
Eh, amma ai kamar kana ɗaukar ta a matsayin kanwa.
So wannan kuma ba hannuna a ciki, ko kuma a ce a dan na ɗaukan ta matsayin kanwa wai an kira sunana ko me ba. A wannan ba akan wannan aka kira ni ba. Tun can abun su ya haɗa su suka yi, ban sani ba, kuma ban wannan ba. Daga baya ne nake jin labari. Duk wanda ya magana ko kuma ya san na san ita yarinya, a'a wane kaza ya faru, sai in ce wallahi kuwa sai dai Allah ya kiyaye, Allah ya kyauta gaba.
To Makasudin like an yi samu matsala saboda an kira sunanka akan wasu case case abin da baka sani ba, amma makasudin dalilin da ya sa kai dukan nake son sani.
Kuma ni ban ga laifin. Ok, dalilin da ya sa ni na yi duka, bayan abu ya faru, na nemi An tura min number Laila, na kira ta sai bata ɗauka ba.
Akwai Laila.
Na mata text bata kula ni ba. Sai na kirawo ƙawarta, sai na ce da Allah a mata magana a abun da ya faru na tsakanin su, me na a ciki da za a zuwa ɗauka a sa ni a ciki?
Sa hoton.
Yawwa, to da aka yi haka sai ta ce ba za ta cire ba. Sai ƙawarta ta ce bari ta nemo yanda za a yi a gaya ita Lailan da sauransu. So bayan an nemo yanda za a samu Laila, muna pharmacy ana ma brother na allura ma, sai aka ce gata nan an same ta. Sai muka je gurin. Da muka je na samu Laila, sai muka shiga cikin lumana, ba mun je da hayaniya bane ko tashin hankali ko kuma wani faɗa. Muna shiga, "Salamu alaikum Laila, ya kike, lafiya? Na kira ki a waya baki ɗauka ba, na miki text baki kula ni ba, kuma an nuna min kina chatting a online, har status kina sawa." Yawwa, sai na ce ni ba na zo akan abin da ya haɗa ku da Fati Dodo bane, wannan can abu ya haɗa ku bai dame ni ba, bai shafe ni ba, ruwanki ne, ruwanku ne, in kun ga dama ku gyara, in kun ga dama ku yanda kuke so. Na ce amma ni abin da nake so in ji anan, me ya kawo ni a cikin wannan case ɗin da kuke case ɗin ku? Na san kun yi ko na samu ku a ta ce a'a. Na ce to Da abubuwan nan duka suka faru, ko kuma ita like Fati Oruma da take magana akan tsakaninta da yarinya da aka yi magana, na san case ko na san wani abu a ciki? Ta ce a'a. Na ce to me na ki zaki zo ki sa nan abu a ciki? Na ce ba zagin ki nake ba kuma ba. Na ce ni ba ni da numban ki ko kuma wani abu da yake haɗa da ke, ko ɗaya babu. So me za ki zo ki sa ni a ciki? Sai ta ce haka ne. Sai na ce to ni abin da nake so yanzu, dan Allah ki shiga wayanki ki cire abun nan. Sai ta ce min ita ba ta ɗaura ba. Na ce ki yi haƙuri ki cire. A wayanta da ta buɗe account ɗin, account da yake da ta buɗe da wani da wasu sunan ma, wani kuma da account ɗin da ta post ta ɗaura videos ɗin na da ita da yarinya. Ina ga account guda tara ne a cikin wayan.
Emeka, sorry o.
Account na daban-daban a TikTok, account guda tara ne a cikin wayanta. Sai na ce ta yi haƙuri ta login wancan ta cire. Sai ta ce ba za ta cire ba. So sai abokina da muke tare sai ce ke da Allah kar ki ga ana yana bin ki a hankali mana, inda ni ne ma ba zan tsaya ana bin ki a hankali haka ba. Buɗan bakinta shine sai ta yi ashar. Kaga ana azumi, ba zan iya faɗan ashar na ba.
A ba sai ka kwatanta.
Ba ta tsoron kowa da sauransu waye. Sai na ce ah, so me ya kawo magana haka? Irin tana proud, tana fariya, ita ko ta yi kaza, ta aikata kaza, ta aikata kaza, ba wani abin da zai wani wannan. Shine irin sai kai hannu kamar zai mare ta haka, sai ta tashi ta ɗau irin a buge take mare, ba ta cikin hayacinta, sai ta ɗau abu haka. Ni kuma ni da na zo akan an mun abu kuma ban san da abun ba a cire, sai take nema ta buga mun. Sai na ture da hannuna, sai na wanka mata mari. Ina wanka mata mari sai ta zagi mahaifiyata. So bayan ta zagi mahaifiyata sai na ce a'a, abun ya yi haka haka. Sai na ce a kira mun securities ɗin hotel ɗin, ba za mu bar ta tafi ba, tana nema ai ta tada hayaniya lokacin, ba za mu bar ta tafi ba sai mun je police, a police station sai mu je a yi case. Ni ba da hayaniya, kaga ai still ban je da hayaniya ba, cewa ne a je police. So ka security sun zo sun a buɗe ƙofa, ana buɗe sai take nema take ja na haka, za ta ja ni irin wajen gida. Sai na ce a'a, sai na janyo ta, tana kutu irin ashar haka, sai na mammare ta haka dai da hannu, sai na hankaɗa ta gurin su. Ya abun da ya faru kenan. So coincident lokacin a gurin ana wannan hayaniya a cikin su ne aka yi video.
Akwai wanda
So kafin ma mu je zuwa police station a yi case a police station da waye, har an yi posting video.
Bidiyo ya fara trending.
Yawwa.
Muna zaune muka fara ganin bidiyoyi.
A hayan abin da ya faru. So ka san kuma mutum, ni ba wai zan zo in ce wai a wanda yake media ko wanda ya sani ko wanda bai sani ba wai ina neman ya yarda da ni akan a'a na san wani abu a case nan ko ban sani ba, ko kuma in da hannuna ko akwai wani abu ko mai. Duk yanda mutum ya ɗauka, idan ka san in ka yarda yarda, in ka duk abun da ka gaya maka a ciki ka zaɓa. Yawa, ni ban tirsasa mu wannan ce yadda ba, but amma ni a matsayina na musulmi, kuma ana cikin wannan watan mai albarka, watan Ramadan, wallahi wallahi azim ban san komai game da case ɗin abin da ya faru ba, ban san komai ba. Ina zaune na ji sunana a ciki.
Allah ya samu dace.
Amin.
Wani abu ne in aka yi maka a duniya yake mugun ɓata ma rai da wurwuri?
Ka ci mutuncin ɗan adam.
Kamar ya ka ci mutum kawai ka ci mutuncin
In ga yanzu kana cin mutuncin wani ko kana cin zarafin wani ko kuma kana ɗaukan wani ɗan adam ɗin kai irin Allah ya rufa ma asiri, kana ganin kana wulaƙanta shi ko irin shi bai kai ba, gaskiya wannan yana ɓata min rai sosai.
Wani abun ke saurin sa ka farin ciki idan aka yi?
Ni mahaifiyata.
Allah ya ji ƙanta.
Amin.
Akwai abin da aka yi mutum zai ji daɗi farin ciki, ba wannan ba, ɓangaren family da akwai abin da kawai da kai za ga an faranta maka rai da mutum ya yi ko an yi ma ko kaga ana yi.
Eh, gaskiya abun da nake jin farin ciki ba a bani abu ba ko me kawai, ko da ka bani abun ma gware dai, abun da ya fi sa ni farin ciki, ya fi sa ni na ji daɗi, in ga mutum yana son annabi, shi yake sa ni farin ciki wannan.
Za ka iya ƙara aure tunda ka ce kana da aure?
Wannan kuma lamari ne na Ubangiji.
Eh, amma kana ai akwai wanda kamar yadda ka faɗa ka ce tun kana ƙarami kana da niyyar yin
Okay, like for now ni ba ni da niyyar ƙara aure ko kuma in ce zan yi aure, babu.
Wai ka ƙara aure?
Eh, babu, ban da niyyar ƙara aure.
Na ma yadda kana da auren kenan. Ko da ke faɗa kai ai normal ne, ba lalle ba ne dole sai ni.
Yawwa, ba ni da niyyar ƙara aure ne.
Na gane. Wane irin kaya ka fi so ka sa?
Gaskiya ni kayan da na fi so na sa tun tashi na suit. So ina sawa, ina sa kuma da ƙananan kaya.
Amma da na zo wata rana na gwada sa native irin wannan haka, sai mutane suka ce ya fi mun kyau, waye waye. So ina dai gwada, sai in ga irin har manyan mutane ma sukan gaishe ni idan na sa wa wa'annan manyan kaya. So a hankali a hankali kuma da ka san mahaifina ba Kano ne, to zaman Kano sai ya sa ni nake Eh, nake yi kawai, sai na ga kawai abun ya fi mun, ya fi karɓa na, sai ni Eh, sai na ci gaba.
Al'ada. Kawai ka ci gaba.
Yanzu dai gaskiya na fi son manyan kaya.
Yanzu Kawai ka fi son kayan manyan kaya ma sun fi yawa a kayan ka.
Na fi son Eh, gaskiya yanzu kam sun fi yawa.
Masha Allah. A cikin yan Kannywood, su waye iyayen gidanka kamar mutum uku?
Kamar mutum uku. Akwai mai girma Sarki Ali Nuhu.
Mai girma MD.
Akwai Yakubu Muhammad.
Akwai
Akwai Umar M Sharif da sauransu.
Eh, dama ya dora sauran nasu. A kuma jarumai mata kuma su waye wa'anda kake ganin mutunci kuma kake girmama, suke girmama su, kake ganin ko aure ya haɗa kuma za ka iya zama da su a aure?
Akwai kamar kuma har guda nawa?
Kuma guda uku.
Guda nawa?
Uku.
Kai. Akwai Amal Umar.
Ɗaya.
Biyun ne ai ina mutunci da kowa, but amma ita like akwai kyakkyawan fahimta tsakanin da ita, kuma akwai girmama, kuma like tsakani da ita we are like brother and sister.
Eh, ita da To, biyun.
Yeah. Ai duk wanda zan kowa ni a mata a Kano, duk wanda nake muke a mu'amala, muna mu'amala na mutunci da ganin muna respecting juna da komai da komai. So ba zan iya ba wanda zan iya yanzu in kira in ce wai in ƙara wai wacce ko wacce, saboda dukansu muna da kyakkyawan fahimta tsakani.
Na gane. So yanzu misali, a irin mawaƙanmu da suke arewa, wani waƙa ce, wani mawaƙi ne kake jin waƙoƙin shi?
Sosai.
Ni wanda kawai kake jin waƙoƙin shi, mawaƙanmu na arewa.
Umar M Sharif, Lilin Baba, Ɗan Musa Ado Gwanja.
Kana jin to mutum ɗaya wanda ka fi Umar M Sharif.
Umar M Sharif.
Okay. Yanzu misali, yanzu idan aka baka kyau, misali yanzu kawai aka ce ga miliyan 500, kawai miliyan 500 an baka, an ce sadaka ce, a cikin ta ina so ka kashe min miliyan 200, me za ka fara yi da su?
Na kashe maka miliyan 200?
Eh, me za ka fara yi da su?
So a yanzu aka ce in kashe miliyan 200, gaskiya inda kuɗin zai fi tafiya, 70% zai fi tafiya gidan marayu. 30% kuma za a duba a ga like waɗanda ko da yanayin rayuwa, ka san yanzu kai kana cikin wani halin rayuwa ne, a ba ka cikin halin rayuwa. Ai akwai wanda kai yanzu ka fi ƙarfin abin da zaka ci, akwai waɗanda kuma za ka gani da iyalin nasu da iyayensu da komai, amma abin da za su siya musu wahala. Duka mu ba alhamdulillah, ba arziki, amma alhamdulillah. To irin su sai 30% ya tafi a can.
Na gode. Yanzu sai tambaya na ƙarshe da nake so, kuma wani ina so ka ba wasu shawara. Ina so ka ba mata wanda ba sa ji shawara, wanda ka suna yan ƙiriniya, kawai ka ba su shawara a matsayinka da ku da kuke da experience, kuka san Abuja, Abuja ta san ku, kuma kuke rayuwa da Kano da Kaduna. Ina so ka ba su shawara.
Ni shawarar da zan ba wa ɗan uwana matasa Ma, okay, shawarar da zan ba wa mata.
Mata. Mata, eh.
Yawa. So duk wata mace yana da kyau ta san cewan like ita Allah ya yi ta ne ya mutunta ta, kuma yana da kyau ita kanta ta mutunta kanta. Musamman ni babu abu ma da ya fi mun ciwo a yanzu tsakanin abubuwan da suke faruwa mata da nake gani yanzu. Za ka ga musulma da hankalinta, da ta mallaki hankalin kanta, za ta iya nutsuwa ta yi gaye, ta yi dressing, ta yi komai like, amma ba za ka taɓa ganin ta ta yi sallah ba. Wannan abin yana mun ciwo, yana matuƙar taɓa ni a zuciya. Matanmu da yawa, matanmu musulmai Hausawa, wallahi musulmai ne gaba da baya, kai kakanninsu na biyar ma wallahi musulmai ne, amma wallahi ba sa sallah.
20
Kai baka ji, ke baki je coci ba, ke baki je masallaci ba, to babu ɗaya baki da addini kenan.
In kin zo, like, kuma wannan rayuwar nan fa da muke ciki fa, kamar wannan rayuwar da muke ciki, ba abun mamaki bane yanzu nan ni da kai anan da muke magana a ce ɗaya ya tashi ko babu, ko a ce a muna maganan nan Allah ya ga dama zai iya ɗaukar ran ɗaya abinsa. Kuma sallan nan zaka ga mace ta ɗauki wayanta da safe, da rana, da daddare, ta wuni har ta kai asuba tana danna waya, amma ba za sallah minti 10, minti 10 in kayi da sauri, kai minti in ma baka yi ma, kai minti 10 duk kiuyanka dai minti 10 ta ishe ka kayi sallah.
Allah, haka ne, ba ma zai
Kuma sallah tana ƙara nutsuwa. Amma sai abin ya dinga bani mamaki, kina yar musulmai, wannan ɗinki kowa musulmai naki, amma ba kya sallah. Gaskiya wannan abun bai dace ba. Kuma like ya kamata su ma kansu faɗa, saboda like ko ba dan kanka ba, ko dan gobe, ko kuma dan abin da zaka amsa a kabari. Saboda mu, ni ba malami bane, amma na san cewa sallah tana daga cikin abubuwan da zaka amsa a kabari. Kuma wanda ya halice ka ya zo, ka zo duniya dan ka shagala ne ko dan ka yi mene? Dan Allah a dinga haƙuri, a dinga yin sallah. Minti 10 ta ishe ka kayi sallan azhar, kayi la'asar, minti 10 duka. Kuma ba wai an ce ka jera wai duka a lokaci ɗaya bane. Akwai tazarar lokaci, ratan lokaci wanda zaka huta ma, ka yi sauran uzurrukan, ka yi abubuwa. Kuma mace wayanda suke samu suke kaiwa dare har irin asuba ko me, kana da buri, wai sai mutum ya dinga cewa yana son ya samu abu a rayuwa, yana son ya yi waye. Allah shi ya ce ka tashi, like ka roƙe ni a lokacin da kowa like baya yi bacci ko menene, ka tashi ka roƙe ni, zan biya ma buƙata, zan amsa maka. Amma kuma sai ka ga mutum yana danna wayan shi har ya kai har lokacin kai zaka ga wani wallahi wata minti 10 ne ko minti 5 ne ya rage ma lokacin sallan asuba, wallahi za ta kwanta ta yi bacci, wallahi ba za ta yi sallan asuban ba. Ballantana har ta dan tashi ta yi lafiyan ta raka'a biyu, ko irin ma mutum ya dan ɗauki Qur'ani ko peji ɗaya ko ka saurara ne ma, in ma baka iya ba kai babu.
Gaskiya ne, kuma da malam kawo.
Na gode.
Alhamdulillah, godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala a bisa nasarorin da muke samu wajen warkar da cutar HIV. Sunana Sharif Kolomi, shugaban cibiyar bada magani ta Nurul Shabab, wanda muka kore wajen bada sahihin magani cutar HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ko shekara nawa yayi a jikin mutum, muna ba da maganinsa kuma ana samun waraka cikin wata ɗaya da yardan Allah. Nurul Shabab bata saya iya ba da maganin cutar HIV ba, muna ba da maganin aikata istimnayi, biya wa kai buƙata, wasa da al'aura, wanda hakan yana haifar da kankancewar gaba tare da lalata ruwan mani ya hana haifuwa, rashin ƙarfi, saurin inzali da yawan kasala, yawan mantuwa da ciwon jijiyoyi. Ina masu fama da cutar sikila, yaro ko babba, muna ba da maganinsa kuma ana samun waraka cikin ikon Allah. Matsalar ciwon koda, hawan jini, hepatitis A da B da C, duk muna ba da maganinsu. Muna ba da maganin sanyi, infection, gonorrhea, kaikayin gaba da kankancewar gaba da fitar farin ruwa a gaba, ciwon mara na mata da rashin haihuwa. Matsalar jinnu, sammu, sihir, duk muna warware su da yardan Allah. Cibiyar Nurul Shabab bata siya iya nan ba, muna tura saƙon maganinmu duk inda kuke a faɗin duniya. Za ku iya samun mu a babbar ofishinmu da ke nan jihar Maiduguri, Borno State, Mafoni Tailoring Plaza, opposite gidan Mamman ya zo kusa da transformer, saman beni, shago mai nomba S63. Sannan muna da reshi a jihar Kano, titin Zuro, cikin Royal Plaza kusa da gidan MTN, hawa na farko, shago mai nomba B26. Za ku iya tuntubar mu ta waɗannan nombobinmu ko kuma za ku iya yi mana magana ta layin WhatsApp kai tsaye. Cibiyar Nurul Shabab ɗaya take tamkar ta dubu. Cibiyar Nurul Shabab tana marhaba da ku sai.